Ƙurunƙus asiri ya tonu. Yanzu yanzun nan jaruma Ummi Rahab ta saki wani zazzafin bidiyo tare da ɗan uwanta Yasir. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu saka muku bidiyon ku kalla, sai ku shari'a ta adalci. Amma fa masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, ku kalli ɗan gajeren bidiyon nan namu domin ku yi shari'a ta gaskiya. A nan za ku gane waye ya yi wa wani butulci ko kuma wa aka tona wa asiri, shin Adam A. Zango ne ko kuma Ummi Rahab ɗin? Me isa Al'atu ya shiru akan magana Ummi Rahab? Duk wannan bidiyon insha Allahu ya ƙunshi dukkanin abin da wannan bayani ko kuma in ce wannan rigima ta Adam A. Zango da Ummi Rahab suke ciki. So da farko dai mai sauraro, kafin bidiyon namu ya ci gaba da ɗorawa, idan ya zama na ku baki ne na shigowa wannan tashar, to kada ku manta ko kuma in ce kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku yi mana subscribing, ku taɓa mana ƙararrawa domin samun zafafan bidiyo da ɗumi su. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, mun kawo muku bidiyon Yasir na farko da ya fara fitarwa akan yana neman ya tona wa Adam A. Zango asiri. Sannan kuma mun kawo muku bidiyo na biyu, wato wayar da aka yi tsakanin Adam A. Zango da kuma Yasir ɗan uwan Ummi Rahab, kamar yadda ya bayyana kanshi a matsayin ɗan uwan nata. Sai dai kash, duk da wannan tone-tone da suke wa Adam A. Zango, har yanzu ba su bankaɗo wani sirri ko kuma wani asiri wanda duniya za ta yi tir da Adam A. Zangon ba. Hasali ma suna suka ƙara masa. Domin kuwa masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, a manhajar YouTube a wannan karan sunan Adam A. Zango shine best wanda yake zuwa a search engine, wato Adam A. Zango, musamman ma a ɓangaren arewacin Najeriya, in dai abin Hausa ne to keyword ɗin sunan shi ya fi kowanne ƙarfi. Kun ga na farko sun ƙara mai suna, wani ma bai san shi ba akan wannan abin zai san shi sosai. Domin kuwa duk ɗaukakar ka ba za a rasa wanda za a ce bai san ka ba, saboda ɗan wani abu da ya faru sai ka ga ya san ka. Yanzu dai za mu saka muku bidiyon kamar yadda muka yi muku alƙawarin cewa za mu nuna muku bidiyon, wato Yasir ɗin da kuma Ummi Rahab a tashar jirgin sama wanda suke yin, me zan ce ne, me zan kira wannan abun, ko kuma dai bar ko kalla. Bari dai dan fare muku ɗan takaitaccen bayani akan bidiyon. Bidiyon jaruma Ummi Rahab da Yasir ɗan uwanta, da alama wannan bidiyon habaici suke yi zalla, kuma duk wanda ya kalli wannan bidiyon zai iya sanin da wanda suke yi wa wannan habaicin. Idan ba habaici ba ne, me ya kawo cewa da da babu masana'antar ta Kannywood me muka rasa? Kai, ba za ku ji daga bakina ba, ga dai bidiyon ku kalla ku ji dukkanin abin da ya faru. Na san he kun fi ni sanin dukkanin abin da ya kamata, sannan za ku yi comment a ƙasan wannan bidiyon, ma'ana za ku yi sharhi dangane da abin da kuka saurara. Ga wayanda ba su like ba, su yi bidiyon like domin ya sami yaɗuwa.
Hi. Baby. Yane. Allah ya tsare, Allah ya tsare ki.
Amin dai.
Allah ya kare.
Allah ya raba mu da masu baki
Allah ya kare. To wai da can bayan industry ma me ya same mu ne?
Eh? Na?
Da can bayan industry ma me ya same mu?
Billahi lazi ba dan kuma yanzu da mun sha dabara, mun sha yanzu mun kwana akan laya, to me zai dame mu? Eh.
Adam da iyayen mu lafiya.
Mun rabu da iyayen mu lafiya.
Kullum suna mana addu'a.
An ce Allah ya tsare, Allah ya kare, to kuma me zai dame mu? Sai ka
Ba komai wallahi. Kamar ma yanzu nan ma za mu ƙetara mu bar ƙasa.
Ka huta da yara ta duba.
To masu sauraro, a cikin maganganun Yasir, kun ji da alama akwai son zuciya. Idan ba haka ba, tun farko me yasa suka ba da yarinya a masana'antar Kannywood din da har aka sata? Domin kuwa Duda Yasir ya bayyana cewa tun kafin Ummi Rahab ta fara bidiyo, he da wani ya tambaye shi a sa ta a bidiyon, to ya aka yi amince da har yake magana da ba industry din ya suka kasance. Tabbas gaskiya fa tana nan za ta halinta, ko da ba ta yi a yanzu ba, to a yanzu ma alhamdulillah. Domin kuwa Adam A. Zango ya shasha yabo daga wajen al'umma, sannan kuma Ummi Rahab ta shasha zagi daga wajen mutane domin suna cewa butuli ce ita, kuma har yanzu ba a daina faɗa ba. Shi Yasir ya so ya kare ko kuma ya hana mutane faɗin waccan kalma, amma hakan bai yiwu ba. Mun gode da ziyara,